Dankara-dankaran motocin alfarma ne gwamnatin jihar Katsina ta gwangwaje rantsatsun ciyamominta 34 na jihar. Duk da babu cikakken bayani a hukumance akan kuɗaɗen da aka kashe wajen sayan motocin, amma ana misalta su da kuɗaɗe masu tilin yawa. Sai dai mutane na ci gaba da yamutsa gashin baki game da maƙudan kuɗaɗen da ake cewa an ware domin sayan motocin. Sula Dudu Ƙofar Marusa na ganin kamar an bar jaki ne kawai ana bugun taiki.
Tsarin doka da in aka kalla yana da kyau, inda kuɗin ƙananan hukumomi da za a iba 34 kuɗi ne na al'umma. Kuɗin da suka kasance na al'umma, ya kamata idan gwamnatin adalci ce, Malam Dikko Umar sai ya hito ya gaya ma al'umma jihar Katsina, kowace local government za mu ciri naira kaza domin sayan motoci ba ciyamomi domin su yi aiki a wannan ƙananan hukumomin. To amma gwamnatin jihar Katsina ta bugi gaba ta hidda kuɗi wanda har yanzu babu jarida, babu murya wadda ta hita cewa gwamnan ya ce ya ware naira biliyan kaza ko miliyan kaza da niyyar sayan motoci 34 domin ba ciyamomi su yi aikin da ya dace su yi a ƙananan hukumomi. Ina wa'ancan tsahin motocin da aka ba da na wajen DAP? Ina wa'ancan tsahin motoci da aka yi na ciyamomi, an yi gwanjan su? Ina wa'ancan motoci da tun zamanin Aminu Bello Masari wanda aka ba kantomomi suka dawo a ƙananan hukumomi, ina aka kai su? In an yi gwanjan su, za a gaya ma al'umma an yi gwanjan su bisa ga naira kaza, an samu naira kaza, kuma an so motocin nan naira kaza. Yanzu motocin da aka sai ma ciyamomin jihar Katsina, kowa ya sani ba inda gwamnati ta hidi ko nawa ta saye su. Ana zargi masu sai da motoci na ikiyasin cewa motocin nan suna iya kai naira miliyan 100 zuwa miliyan 80. Sannan kuma an ƙi hidi ma mutane ga kamfanin da aka ba kwangila sau wa'annan motocin. To ya kamata a ce gwamnatin jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda da ya ce zai gwamnati bisa hwaihwai, matsayin shi na mai ikirarin cewa gwamna ne wanda zai adalci, ya hito ya gaya ma al'ummar jihar Katsina wa'annan motocin mun sau su naira kaza, kuma kowace local government mun ciri naira kaza, kuma ga kamfani ko ɗan kwangila da muka ba kwangila ya so wa'annan motocin a naira kaza. Amma abin da ake gaya mamu da baki daban, aikin da muke gani a ƙasa daban. Bai yiwuwa a ce gwamnatin da aka ce za a yi ta akan faifai ita ce za ta so motoci bisa ga ra'ayinta ba tare da shawara da al'ummar jihar Katsina ba.
Sai dai Honorable Sabo Musa, mataimaki na musamman kan harkokin wayar da kan al'umma ga gwamnan Radda, ya ce hakan kyautatawa ce da za ta ƙara wa ciyamomin azama su sauke nauyin da ke kansu.
Ban zaton akwai lokacin da aka yi zaɓe aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi tun daga lokacin Shagari har zuwa wannan ranar da ba a sai ma shugabannin ƙananan hukumomi motoci ba. In dai ba yanzu ne mutane suke so a fasa ba, kada a saya. In ka ɗauki lokacin Shema, ai Toyota Avensis. Idan mutane suna fassara ne saboda kuɗin wannan ɗin, yanzu su bincika waccan kuɗin Avensis ɗin a yanzu nawa ake saida ta, nawa kuɗin ita wannan Highlander take. Sai ka gane damun irin su ne ake sai musu. Lokacin Malam Aminu Bello Masari ne kaɗai aka sai musu wannan Peugeot 3001. Ko ita yanzu ka je ka tambayi kuɗin ta kaji. Sai da aka sai musu motoci, aka ba su kuɗi suka sai motoci. Gwamnati ita ke da ra'ayi, ita take tunanin wannan motocin su ya kamata ta sai musu. Yanzu masu mukamanmu SSA a jihar Niger, irin wannan motar aka sai musu, model ɗinta ma, model ɗinta aka sai musu SSA. To ko ina akwai irin policy ɗinsu. In ka je wasu jihohin ka ga irin motocin da ake saya, sai ka ga mu nan ba ma motoci ake saya ba.
Sai dai mai sharhi kan harkokin yau da kullum Dr. Muktar El Kasim ya ce ba abu ne ba na farko siyan motoci ga sabbin shugabanni, amma al'umma na da 'yancin su san nawa aka kashe don yin hakan.
To na ɗaya yana da kyau a san cewa da gaske ne da hukumance ƙa'ida ne kuma an yarda da shi cewa idan aka samu shugabanni na ko irin na ƙananan hukumomi ko su ma'aikatu, ana sai masa ababen hawa domin su yi amfani da su wajen yin aikin da aka ɗora su ko kuma wanda al'umma ta ɗora masu. Sai dai kuma idan ka diba wani ɓangaren, kamar yadda tsari yake na tafiyar da gwamnati, a tsari na abin da ake ce ma transparency and accountability, watakan yin gwamnati bisa faifai, akwai abin da ake ce ma procurement processes ko kuma hanyoyin da ake ba da kwangila wanda ake ba da shi buɗe a gayyaci kamfanonin da suke da interest, kamar gwamnati za ta sau irin waɗannan motoci a yi kuwa a faɗa mai sha'awa ya zo ya nuna yana iya sawo su, gwamnati ta ba da ƙa'idoji, sannan kuma a zo a zanna a zaɓi cikin kamfanonin da suka nuna sha'awa, a zaɓi wanda ya fi cancanta, sannan a bashi, sannan kuma a faɗi ma duniya mutane su san cewa nawa aka sau wa'annan motoci, da wannan kuɗi aka sayi wa'annan motoci, da dalili kaza da dalili kaza.
Wannan ko shakka babu a demokaradiyya al'umma na da 'yancin su san haka in ka duba yadda kundin tsarin mulki yake, in ka duba yadda kundin tafiyar da ayyukan gwamnati suke. Saboda haka yana da kyau ya kasance a musamman 'yan siyasa irin Malam Umar Dikko Radda wanda ya yi ma al'umma alkawarin cewa zai yi gwamnatin sa bisa faifai, idan aka yi irin waɗannan abubuwa to a gaya mu mutane saboda freedom of information. A mutane na da wannan 'yancin na su san me ke zuwa me ke dawowa. Saboda haka yana da kyau kuma a jawo hankalin su shugabanni a watakan bayan aikin ba kawai a ce ana yin aiki, to bin ka'idojin yadda ake yin aiki abu ne mai kyau. Al'umma demokradiyya ake, al'umma su sani, su san me suke samu, me ake kashewa saboda su, kuma a ba su damar yin bibiya.
A ranar 14 ga watan Afrilu ne aka rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina bayan zaɓensu da aka yi a ranar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.